An Sadiku, an Sadiku, wai kai yanzu shikenan haka za ka zuba ido, ka bar su kawai ka zuba musu ido?
Ba zai yiwu ba, ai ba komai ba. Wasa farin girki.
Yauwa Allah ne, maganar zuwa ƙauye. Ya kamata a ce ka shirya ka je ƙauyen nan saboda ka san ka daɗe ba ka je ba.
Ba ɗaya ƙauyen ne ni baya mun daɗi, ba na son zuwa ƙauyen.
To sai yaushe?
Kawai ni ba son zuwa ƙauyen ne.
Kai Al'amin, ba ka da wasu dangin mahaifi da suka wuce maka su. Dan babu wanda za su kalla su ji daɗi ba ce kai. Saboda haka ya kamata a ce ka je ka gansu, za su ji daɗi.
Shikenan, zan je. Amma a bari irin kamar hutu ya zo irin satin ƙarshen sai in je ko sati ɗaya ne.
To hakan ma ya yi. Yauwa Alamin, wai da gaske ne su Muhibba sun dawo nan gidan?
Sun dawo nan gidan. Ai dama ƙanin babansu ne yake Dubai. To shine kuma za a gyara a wannan gidan, sai su koma wancan gidan, yanzu kuma an gama gyara shi ne za su dawo. Shi ma ƙanin babansu da ai dawowa zai nan gaba ɗaya ba.
Allah sarki. To Allah ya dawo da shi lafiya.
Amin. Ni fa amma ya da daɗin jikina ba har yanzu ina jin wani iri.
To ka je a maka allura mana.
Allura ce. Ni?
Dan Allah ka tashi ka je ka hanzarta ka je a maka allura, ba ni son shiga ta ba.
Zan je. Ko zuwa dai an jima haka tun da zai ina da an jima.
Allah ya sawaka.
Ba ki gane ba ne, amma na yi missing ɗinki wallahi.
Shi yasa na ga kullum kai kake kira na, bayan kullum ni ce nake kiran ka.
Ba za dai ki gane ba dai har yanzu.
Naji. Amma ya aka na ga ka kira wani waje maimakon ka shiga ciki?
Kin gane ne? Ba na so in kasance mutum na farko wanda zai fara ɓata wa daɗi rai. Shi sa gwara mu tsaya a wajen mu. Amma za ki iya zuwa gidan mu ai.
A'a, mu dai dinga haɗuwa a wajen tunda haka ka zaɓa. Yawwa, ka san wani abu? Wai Daddy ne ce zai canza mu makaranta da zarar an dawo hutu.
Me yasa?
Wai ya ce makarantar mu ba a karatu.
Ha! Ba wannan magana wallahi. Bari in gaya miki magana ɗaya. Ko Oxford za a kai ki, wallahi ba za ki karatun ba in dai kina wasa. Ai ba karatu ne ba a yi ba, ke ke wasan fa. Ke ke yin wasa. Kuma kina so ko?
A'a wallahi, Daddy ne ya ce.
To gaskiya ki sanya za ki kar ki bari a kai ki makarantar nan. Ki dage gaskiya kar a kai ki wannan makarantar, saboda in dai an kai ki, ni kaina karatu na ya zama ya samu gibi kenan. Dan wallahi ba zan iya karatu ba in dai ba kya gefe na.
To na ji, shi kenan. Insha Allah yau ɗin nan zan faɗa masa.
Dan Allah ki sanya za ki tsara shi. Kin gane? Kin san karatun nan ba zai yiwu ba in dai aka ce ba kya gefe na. Ba za ki gane ba ne.
Kamar gaske.
Ba za ki gane ba.
Kai ma ba za ka gane.
To shikenan.
Aiye, Aminiyata.
Kai abokina.
Namu ne ba gurin zama. Ina gaya ma. Bismillah. Sai dai taya fa. Kai ba mu guri mana. Kana ganin mun yi baki. Kai kuma ka tsaya a nan. Zauna.
Wai kai cire gilas ɗin nan.
To. Kuma wannan haka yanzu. Kana ji? Baka da mutunci abokina. Haba mutum. Yaushe rabon da ganka tun ina wancan garejin ba.
Yau ma din ma
Sai a wannan da ƙyar ka gane wannan din ma saboda ka san Bello. Bello da shi da Salim a garejin can munafukai ne. Wannan mai yin fentin da mai yin ya abin nan yake liƙe bamba. Su ukun nan munafukai ne da Bello da Salim ina gaya ma. Shi ne na dawo wannan garejin baka ga wannan ba. Wallahi ya fi wancan kyau.
Gaskiya ai ma wallahi wani abu ne.
Wannan kuma ba.
Wallahi wannan ya ɓaci da shaye-shaye. Shi ne babu ya tambaye shi me yake so zai yi. Sai ce gyaran mota ne. Kuma na kai abokina ne, kai ma kuma ƙanin ka ne, za ka kula da shi sosai.
Oke, shi ne ƙanin nan naka da kake gaya.
Shi ne baya jin magana.
To ba komai.
Ƙanina ne.
Ba matsala.
Yawwa.
Ai ƙanin ka ƙanina ne, ko ba haka ba, ko ba gaskiya ba. Wannan gareji kuma insha Allah gyara za mu koya mai ba shaye-shaye ba. Kar ka samu damuwa. Babu matsala insha Allah. Bibi ne ko?
Ai wannan baya jin magana sosai. Sai kai da gaske. Sai kai da gaske.
Ba matsala. Yau kar ka damu fa. Za a koya mai gyara.
Ba matsala.
Wallahi za a koya mai gyara.
Kai nan ba wajen wasa ba ne.
Yawwa.
Yawwa, duk abin da kake yi a gida nan in ka yi shi.
Ina sike?
Duk abin da aka yi ma ba mu da matsala. Kai duk abin da ya ma kawai ai mai.
Kai sike? A oga. Yawwa zo.
Tsaya ka nutsu ka koyi aiki.
A yanzu za ka ban mana shi ne.
Eh, a zan bar muku.
Yanzu kai sai ka je ka samu waje ka zauna. Zan neme ka. Ka gane? Yawwa, ka zauna ana. Sannan kuma wannan kayan ba da su zaka na zuwa gareji ba, za ka samu wanda zaka na zuwa ƙananan kaya. Shawara ce nake baka, ko ba haka ba? Yawwa, ina gaya ma. Ai kai an kwana biyu ba a haɗu ba.
Wallahi kuwa. Ina ta cewa zan zo.
Aminiya.
Kai, kai, zo nan, zo nan. Ba ka ganin mutane ne? Mun ji labari cewa eh yahun nan sabgar tana kai ma.
Kai, tsaga mana ka san mu.
Kawai shine magana. Kawai.
Kai, ni fa ba Yahoo nake ba fa. Ba Yahoo nake ba, Express Money nake yi.
Me wata Express Money?
Express Money wata manhaja ce wadda zaka iya siyan kati, ka sai data, ka biya bil ɗin wuta, kai hatta kuɗin satellite dish zaka iya biya da ciki.
Kai ta ya kake samun kuɗi da wannan harka?
Awa, yanzu kaga misali duka gidajen nan na unguwarmu, to duk a gurina suke zuwa su sai kati, su sai katin dish ɗinsu, katin bil ɗin wuta, kai ba ma iya shi kaɗai ba, har katin waya na printing out na kati in dinga siyar da shi.
Kai, akwai fita fa, ya za mu yi sabgan nan mu ma?
Awa, nan mai sauƙi ne ai. Kawai manhajar za ka sauke ta Play Store, ka yi rijista kawai za ka fara aiki.
Ya ma sunan Express Money, Express Money kai.
Baba, buɗe mun hotspot.
Kai za ka samu hotspot a ina na gurin hotspot, kai su je ka.
Ai kai matsalar ka ba ma a buɗe ma ba ka tafi kallon bidiyo.
Ina wata Kwalawa, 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 kwalawa. Kai, tsaya ma, tsaya Allah, tsaya, tsaya, gudun me muke ma? Da sana'an mu fa.
Sana'a.
A da ne za mu yi gudu, yanzu ma da sana'a. Allah mu koma ma.
A ba za mu koma ba, gwanda mu yi haka.
Mu je mu rajista ko?
Eh, mu je mu rajista.
Assalamu alaikum mutane na. A kamfaninmu na Express Money ya zo muku da wani babban albishir. Ma'ana ya zo da wata bonanza wacce za a fara ta 1st January zuwa 30 ga wata na watan January a cikin shekara ta 2022. Ya za ka samu bonanzan nan? Kawai ka je kan Google Play ka yi downloading manhaja ko kuma ce application na Express Money, ka yi register ka fara amfani da shi. Yawan amfanin da ka yi da shi, yawan damammakin da za ka samu wajen cin wannan bonanza din. Sannan kuma gaba ɗaya ƙungiya ko kuma ce team na wannan Express Money yana yi wa jama'a Happy New Year.
Aminiya.
Ok. Daman kamar kin san akwai magana da muke so mu yi da ke.
To, shikenan, ina jin ka.
A gaskiya Surayya, tun daga lokacin da na fara ganin Gaskiya na ji kin shiga raina, kin kwanta a raina, to amma saboda yanayin kamewarki da hankalinki, duk wani abubuwan su suka ja hankali. To amma na rasa ta fuskar da zan bayyana miki.
Dan Bala kenan. Ba wai katse ka na yi ba. Ka san soyayya tsakanina da ni da kai ba za ta yiwu ba. Sakamakon garinmu ba ɗaya ba ne. Idan na tafi kuma muka zo muka soma soyayya da kai, abun babu daɗi. Ka gani sai shekara shekara nake zuwa. Ko ba gaskiya ba?
Amma Surayya, kina da hankali. Dan kin ƙara burge ni da kike wannan tunani. Da wata ce za ta bani kawai ta bularina.
To shikenan. Babu damuwa, ni za ni aikin da aka yi min. Dama aiki na aka yi.
Ok, ni ma shago kin ga zan tafi. Amma shikenan dai.
To shikenan, ba damuwa, na gode. Okay to.
Alamin, ni ko wallahi yau ko in dai biyan watan nan bai zai ba da kuɗi ba, ba zan ƙara taɓa ta wallahi. Tun shekaran jiya nake abu ɗaya, wancan anaconda man.
Bai biya ba dama wai?
Na ko sisi bai biya ba, ya iya yin masifa.
Wallahi ka kira. Dan da ni ne wallahi ko kallo bata ha ba baka biya ba mu taɓa motar ka. Allah sai ka biya. Pay before service.
Ga kayan mota, gyaran motar nan wahala ba.
Ai ta hijira ce.
Faransa Road ina yi su uku ina zuwa Faransa.
Allah.
Akan motar ta.
Wancan waye?
Wani ɗan ƙwalo ne a yanzu ya kawo shi ya kuɗa.
Ɗan ƙwalo. Amma na gashi gentle kuma kalli manyan kaya yake sa.
Ba za ta yi. Ai dama su irin wa'annan haka suke, in za su zo a koya musu aiki ya ga sun sha manyan kaya kamar mutanen arziki. Yayan su ne suka gaji da shaye-shayen da yake aka ce gareji za a kawo shi.
Wato idan mutum ya yafi sai a kawo shi.
Mu ba ya mu gyara mai zama ba. Kai! Zo.
Kai ba kai kunya, mu za mu sa kafa a guri.
Gurin zaman shi ne za ka zo ka sa kafa a guri? Banda rashin kunya ma sabida baka samu tarbiyya ba. An kawo ka kana sabo ko ka zo ka kawo gaisuwa a wajen ubannin gidanka shine ka zo ka wani ɗaya a gefe. Eh, ka ce ya kosai.
Tsuguna, tsuguna, tsuguna a nan. Mara kunya kawai.
Na sunan ka kai?
Ni suna na Lukman, amma ana kira na Luka.